Kasance da gidan talabijin na ARTV Kano.
Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. To da Allah sarki tabarani zan faro, wasu baitoci ne nake shirin zan tsaro. Akan azumi wanga baitukan zan tsaro, tunasarwa zan wa al'umma kan Ramadana. Ramadan, azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. A watan ne aka fara ba mu Alƙur'ani, mu karanta don zuciya ta samu sukuni. A watan ne aka ƙara wanke mai imani, aikin ka kaɗan ya kai ka har aljanna abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. E watan nan Allah da kansa ya zaɓe shi, har ya ce mana ladan da kansa zai yi raban shi. Kyautar Allah ko babu mai iya tashi, ashe lallai Ramadana babu kamar shi abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma.
Assalamu alaikum. Sunana Fauziya Aliyu. ‘Yan uwana mata, ku ci gaba da amfani da dunkulen Sira. Ramadan Karim.
Hadiza, ina miƙon miki sai ka ce wanda nake baki mugun abu saboda Allah.
Ai dama abin da na zata kenan saboda Allah yanzu Allah dan annabi mai gida da azumin ma shikenan sai ka je ka niƙo gari ka kawo shikenan mu dai kullum ba mu da aiki sai cin tuwo. Azumin ma ba za a dan sabunta ba.
Hadiza, yanzu saboda Allah ina laifin garin tuwon nan. Shi fa garin tuwo ina ce shi ne fi komai sauƙi. Ki tuƙa mana ta zarce, idan an sha ruwa ki tuƙa mu ci, ki ajiye na ɗumame, in asuba ta sai ki ɗumama mai sahur. Ta zarce kenan ba.
Ai ka ji ka fa. A tuƙa kuma a sake ɗumamawa, ai wannan ai wannan da azumi ba za a ɗan sabunta abin da ake ɗan cin a ɗan canza cima ba. Ka wani baka ci ba kuma dare yayi ka ci tuwo kuma wai da asuba ka dawo ka wani sake ɗumame.
To yanzu saboda Allah kin ga gyaɗa ce a gaban ki, shinkafa fara ga su duk kin jiƙa. Yanzu wannan ba kunun gyaɗa yake mana ba, shi ma tuwon ne.
Au yanzu na tsakaninka da Allah wannan abin lissafi ne? Wannan abin shi ma sai an sa shi a cikin lissafi, abin buɗe bakin. Kunun kawai da za a sha a ɗan gasa ciki shine abin sawa a lissafi shikenan kawai dan an sha kunu shikenan sai a kawo min wani garin tuwo a bani.
To yanzu ni dai zan je in kawo miki daddawa da kuka mahaɗin wannan garin a tuƙa mana tuwo.
Ai baka san wani abu ba.
To.
‘Ya'yanka za ka yi wa domin su za su je su kwaɗayi a maƙota. Ai baka sani ba ko ni idan da abin da nake so na ji ƙanshi zan iya tura yaran nan ce su je su roƙo min.
Ahir kin ga wallahi a cikin yaran nan nawa kake kuskura in ji yaro ƙwaya ɗaya ya je maƙota ko nan ko nan ya karɓo abin da ni na fi ƙarfinsa a gidana a zo ana ci mu a matsayin kwaɗayi.
To sai ka kawo musu magani
In ko ta haka ta kasance sai na saba miki.
Magani a ƙasa an ce da kare ana biki a gidansu ya ce in gani a ƙasa. Baka ba su ba ba dole su je su kwaɗayi ba. Ha ba. Da wani lissafi yake min kamar shi zai tashi ya tuƙa min tuwon ki tuƙa ki kwashe ki wani yi ɗumame.
Salamu alaikum. Aha. Ai nace to mutumin nan na ji shiru. Nace to ko shi bai san an kira sallah ba ne ko haka ne zai zo haka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haba akau. Ya za ka yi mun haka saboda Allah? Yau fa kwanan ka ɗai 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 har huɗu rabanka da gidan nan. Ka bani kawai sai almubazzaranci nake da kuɗi. Ka gani ne har da sayan lemo da kankana?
A lalle kuɗi sun sha wahala.
Eh?
Gaskiya.
Kaga abin da za a yi.
A yi haƙuri.
To.
Abin da ke faruwa a nan shine mutane ne suka yi min yawa.
Eh. To.
Jama'a fa ta ko'ina aka kawo zo ga kuɗinmu, zo ga kuɗinmu. Yadda ka san ɗan ƙaramin matashin banki haka aka mai da ni. Kai, Allah
Kaga abin da a yi? Ka yi maza maza, ka yi hanzari, ka zana mu wannan kuɗaɗen. Naira 13,000 ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To, ita ajiya Ajiya daɗi gare ta.
Eh.
Sai ran da ka zo ɗauka, to rannan za ka ji kawai farin ciki ya kama ka.
To saboda Allah.
Bukatar naka fa ina kyau san ya zo ƙarshe.
To.
Eh,
To.
ya zo ƙarshe katin naka, sai dai ko dai in baka sabo kati a sai sabo ko kuma in ɗauko 'yan canjin haɗo kan kawo maka.
Eh. To yanzu kai in ban da kai a kawo, idan ka maido min da wannan kuɗi in yi mai da su. Kaga ka zana min sabon kati, ni kuma in ci gaba da zarara kuɗi. Kaga idan na daina zarara kuɗi a wajenka, sai in na tara kuɗi sun kai miliyan 1.
Eh. Yawwa! Yawwa ɗan gari, ai baka sani ba, yawanci da dama irin ku masu tara kuɗaɗe masu kauri da kauri, ai kuna da yawa.
Eh. Eh.
Yanzu wannan malam ya da barko.
Eh.
Da idan ga auna kuɗi a gurinsa, idan ga tuntsuro kuɗi, sai da ya haɗa kuɗi kai shekara 2 na yi.
To.
Yanzu jiyan nan na bashi ₦3,500,000. Na bashi eh.
Iya?
Wallahi kike ya ce ba zai je sai kayan shi abin noma ne.
To ai irinsu ake so.
Yawwa.
Ya yi farar dabara. Wato kaga idan ka biyo ƙyale-ƙyalen duniyan nan ko ka biye wa wato bauta wa mata da iyali, ba abin da za ka tara.
A'a. Ai su mata ai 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 dangin fulawa ne.
Ni ya burge ni.
Ai sun gaji wato a rene su. Ai kaga mu dole ɗin haka dole ɗin muke ɗan kashe musu kuɗin. Shi sa ake zaman lafiya. Ai wannan haɗo wannan haɗo wannan amma sai an yi dabara fa.
To shi kenan.
Masha Allah.
Ana da lakawa.
Alhamdulillah.
Ina fa godiya.
To sai ka aje wannan a hannunka. Eh, ka aje wannan a hannunka.
Yawwa, zai kawo, na gode, na gode, ina godiya.
Allah so ya yarda. Yawwa. Kuma muna wani abu ma idan Allah ya sa da
Ina son kuma gida da sauri haka?
Amarya kenan. Wallahi ina so zan je gida ne, daga nan kuma sai na ɗan biya ta majalisa ɗan gaisa da abokanai.
Ka dai san ana lockdown. To,
Banda abinki, in na zo na yanzu a gida ai sai abokanai na su ga kamar ko kin mallake ni ko irin matan nan ne masu hana mazajen su yau.
Allah dai ya sa iya gidan kawai za ka je, saboda ni ba na so ka je wannan majalisar ni ka banni ni kaɗai a cikin gida.
To yanzu ya kike so ai? In je gida?
Na fi so ka je gidan ka dawo don ni ba na son zama ni kaɗai a cikin gida. Gaskiya so nake in kasance kullum ina tare da kai ina faranta ma zuciya a cikin gidan nan. Ba na so na ganka cikin damuwa.
Gaskiya yanzu na san na yi aure. To ba matsala, na gode da irin wannan hidima da ɗawainiya da ake min. Yanzu yanda za a yi bari in je gidan dawo.
To Habibi, don Allah kar ka jima.
A ba zan jima ba. Ai wannan kalaman naki kaɗai sun isa sa na je na dawo da wuri.
To a dawo lafiya.
Ina zuwa.
Malam.
Na.
Ya na ganka a kashin gida ma kai kake a kwance kawai.
Eh mana, to me ina zani?
Ba za ka tashi ka nemo mana? Ka san dai fa gidan nan fa ko ƙwayar shinkafa babu a cikin gidan nan. Sai ka zo ka kwanta ka shingiɗe kawai?
Na fi kowa sani. Shi isa ma na zauna ai.
Kamar ya ina nake son ka je ka nemo? Yanzu an sha ruwa kenan, me za mu ci?
Eh, cikin ikon Allah ba mutane sun fi dubu haka suke rayuwa, mu ma haka za mu yi rayuwa irin tasu.
To dama sarauta Allah sai kallo. Amma dai abin da nake so da kai mala, ya kamata ka tashi ka je ka nemo mana abin da za mu ci, don saboda ba za mu zauna ba a kira sallah a sha ruwa muna zaune haka ba. Ka ce to shikenan.
Ba a fita to. Saka kowa sai ya ji a jikinsa ai.
Shikenan.
Eh, ta shafi mai abinci, ta shafi mai kananzir. Eh, maganin da yasa aka rufe hanya, maganin da yasa kowa zai ji a jikinsa. Kowa sai ya ji a jikinsa. Eh.
Shikenan, haka ka ce ko?
Na ma ai haka tun da tun tuni ma nake faɗa.
Ci gaba da kwanciyarka.
Ta.
Kakka damu. Ba ni kaɗai ta shafa ba.
To da na ce ke kaɗai ta shafa, ai dama duk mu ta shafa. Ha? Ko ya kwa.
Ƙafa da sauƙi. Alhamdulillah, baya wannan ɗumin da yake yi.
Amma fa Umma, maganan da ake yi kamar da ƙanshin gaskiya a ciki. Ina tunanin anya Sani ba auren nan yayi ba da gaske, saboda ina ta kiransa a waya ya ƙi ɗaga min waya har yanzu.
To ai ko ma menene ke kika janyo shi? Mutumin nan ko mu da muke surukansa yana taimaka mana da abin da za mu ci. Amma rashin godiyar Allah da rashin yarda da abin da kika samu, wai kika tafi maula.
To ni dai Umma ina tunanin a tattara na a ɗauke ni a maida ni gidan mijina, in ya so in ci gaba da jinya na a can.
Kar ki janyo kanki abin da zaki zo kina da na sani. Idan kuwa har ya tabbata ya yi aure, to ya kamata a ce an tabbatar da matsaya. Idan ba haka ba, to igiyar aurenki yana rawa. Dan ba zai yarda a ce ki ci mutuncin matarsa ba.
Ni dai gaskiya Umma, kin san fa ina son mijina, ni ba na son duk wani abu da zai shiga tsakanina da shi.
A'a, kina son sa? To uban wa ya jawo matsalar? Eh, ni na je ne miki maular? Ka ji yarinya. Cire, ɗauke kafa ki akan kafata.
Kai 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 kai.
Habibi na, habibi na.
To.
Yanzu dai fita za.
To ke wannan ƙoƙarin hana ni tafiya neman abinci kike. Irin wannan kwalliya da kika tsala haka, ai na so a ce sai an sha ruwa zaki min ita haka.
Kwantar da hankalinka. Ai in aka sha ruwa kwalliyar da zaka gani ba nan baka ga komai ba.
Ce za lalle gaskiya ne. Ah. Mutumiyar ce, bari mu ji kuma da me ta zo yau. Hello?
Haba Sani, wallahi har yanzu jin wannan maganan nake kamar a mafarki. Daga komawa ta gida jinya kawai sai dai in ji labarin kayi aure?
A'a, tsaya mana. Ai aure ba laifi ba ne. Kuma ban yi haka ne don in ci miki mutunci ko don in tozarta ki ba. Na yi aure ne saboda kyautata sunna ta fiyayyen halitta. To ba matsala, ai muna tare ma da amaryar, gashi nan za ku gaisa. To ba matsala.
Assalamu alaikum.
To maciyiya amana, sanninki.
Subhanallahi, me kuma na Allah wa dare na? Me ne miki na cin amana? Ni fa aure na yi raya sunnar Annabi. Ba wai na yi aure ne don wani abu ba. To Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki.
Haba Sani, ka rasa da wacce zaka min kishiya sai ƙawata, babbar aminiyata, wallahi Sani ka bani mamaki.
Me laifi dan na aure ƙawarki? Ƙawarki fa kika ce, ba makiyarki ba, ba abokiyar gabarki ba. Dama dan ki ci mata mutunci ne kika sa ni na bata waya?
Yanzu fa Sani ka duba ka gani, ko abinci fa ka daina kawo min fa. Ya kake so in sa raina kenan?
Na daina baki abinci? Ki taso ki zo gidanki ki buɗe ɗakin ki ki shiga, sannan ki je ki duba store, abincin da kika tafi kika bari yana nan ko kuma baya nan. Ai ban hana ki abinci ba da kike cewa na hana ki abinci na yi wai.
Sani, haka ma zaka ce min?
Ka yi haƙuri. Allah ya wuci zuciyarka habibi na.
Da fatan dai ranki bai ɓaci ba.
Kar ka damu.
To na gode amarya.
Ai farin cikin ka nake so.
To ba matsala, bari mu ɗan je neman abinci ko?
To shikenan, Allah ya tsare.
To sai zuwa anjima.
A dawo lafiya. Allah ya dawo da kai lafiya.
Wannan dai shine abin da aka kawo.
Gari na gani na dawa.
Eh, ba abinci ba ne?
To ai ni wannan Alhaji ko cefa ne kayo na kirki ka siyo kayan miya da nama da shinkafa tuwo kace in maka tuwo, ba zan yi tuwo da azumin nan ba.
Naman kai kike so in so miki?
Ah, to ka siyo min naman kan mana malam. Ka ji ka da wani zance.
Anya to ana kuma fa gano wani abin kike nufi da ni.
A'a. To kaman yaya, ga gaskiya kai baka santa.
To To kin san da yadda ne na samo wannan ɗin ma?
To ni ina ruwana da yanda kai ka samu. Kullum an magana ka ce wai an kin san da yanda ne na samo nan. Dama can ban sanya akai kake nemowa ba, kuma haka yanzu ma ni ban sanya akai zaka nemo ba. Ni dai kawai ka kamo.
To ko za a canja ni in zauna ki tafi neman ke?
Ba wani canji, ai baka taba gani an yi haka ba kuma ba za a fara a kaina ba.
To haka za ku ki haƙura da abin da kika gani. To na gane. An ga wannan.
Me ce wannan?
Ita ce kuɗin cefane.
Okay.
Sai da za a yi miya ta tuwo, miyar tuwo, a yi ta mai kauri don Allah.
Wani ai sai dai in sai zoɓo in sha an sha ruwa.
Ta ji magi. Wani ana zancen tuwo ake zancen zoɓo.
Ni ba zan yi tuwo ba, kai ka sa bakin kakan tuwo. In zaka nemo min abin da zan yi buɗe baki ka nemo min abin da zan yi buɗe baki malam.
To.
Wannan wace irin rayuwa ce?
Irin yadda na ga za a yi ita haka za a yi.
To wallahi da sake. Dan ba zai yiwu ba. Haka kurin? Haka ake aure?
To kin ga ko ki yi ko kar ki yi sai ki zaɓi abin da ya fiye miki ne. Ko zama ko tafiya ko kuma duk abin da za Yawwa.
A'a to ai ba sai ka faɗa ba. Dan ba zan iya wannan wahalar ba.
Haka ake yin ta.
Kuma samun wajen za ka yi ka sake kashin gida ka kwanta? In an magana ka ce wai an yi lockdown, an rufe gari, an rufe gari. Ka ɗauko garin da ka kamu, na yi magana ka ce ba haka ba. In ba za ka nemo abincin da za a ci ba wallahi sai dai a ta zama a cikin gidan nan haka.
Ni dai na kawo abinci sai ki san yadda za ki.
Kai ni fa auren nan fa wallahi haƙuri nake yi. Dan ba zai yiwu ba gaskiya. Wallahi da sake in canja za a yi sai dai a sake, gaskiya ba zai yiwu ba. Rike ₦50 ɗinka ungo. Rike.
Mai gari ma ya daɗe da sakin matarsa.
Mai gari ma ya daɗe da sakin uwar gidansa wacce aka masa auren zobe. Saboda haka ba wani abu ne a ciki.
Assalamu alaikum. Sunana Fauziya Aliyu. ‘Yan uwana mata, ku ci gaba da amfani da dunkulen Sira Ramadan Karim.
Allah taimake ka. Daga ta mana. Na ce kana nema na.
Eh to Jarmai, ka san abin da yasa na kira ka?
A'a ranka alga ta mana, yanzu in sani.
To Jarmai, abin da ya ba da mamaki, ka saba alƙawari da yarjejeniya da aka yi da kai, da matsaya da aka yi da kai, ka saba mai isa. Kuma wato saboda bana so ne amfani da jita-jita. Shi yasa na kira ka yanzu, kaman kai yanzu a ce har yanzu ba a daina kishimi a gidanka ba. Kuma da wannan watan azumin watan Ramadana a ce kana sai da kayan maye. To wannan magana ina yi maka ita ne a matsayina na wakilin mai gari. Idan zan maka magana a matsayina na layin karatu, na a matsayina na almajiri, kai ka san baka kyauta ba. Idan dai wannan magana da ake faɗa haka take, yanda zance ya dawo kunnen mu haka zancen yake, baka yi daidai ba. Me ya jawo haka?
Wato alga ta mana, ba sai na rantse maka ba. In dai maganar cewar kishimi ko a sai da kayan maye a gurina ne, wannan tsohon zance ne.
Ba ka yi?
Kwata-kwata.
To na ji.
Kwata-kwata. Wannan ma makamai da gani a hannuna saboda tsaron gari. Amma yanzu kwanan nan ma, ina ta ran juma'an nan ma muna sakkowa masallaci zan je in share gurin da na kama zan fara sai da shayi.
To na ji. Dama ina so in ce maka ina matsaya ta maganar sana'a da kace za ka kama yi, ka bar wancan layi na sai da kayan maye.
Ina yaron nan mai adashin nan?
A kawu.
Basar dai.
Eh, basar ko?
Basar Basar eh.
Eh.
Ai shi in ka tambaye shi ɗauka na ne.
Ɗaukar ka ne?
Ɗauka na ne wallahi.
To in ka ɗauka ya za ka yi?
35,000 za a bani.
Eh.
Ana bani kuwa zan je in sai tebur a kafa, in sai rushu, a sai ƙwayaye irin kirek ɗin ƙwai ɗin nan.
Eh, ƙwan kaza.
Eh, ƙwan kaza. Da milo da su abun nan ɗin da za a yi zan buɗe. Ka san na Gujungu?
Na san na Gujungu mai shayi.
To ai wana ne.
Au, haba da
A'a, tabdi da ranka ɗe. Har ga ta mana. Ai wana ne ai.
Shikenan ka
Ai lokacin da ya fara shayi a wancan karan.
Eh.
Ai nuna musu yadda ake shayi.
Ah, na Gujungu ai ya sharafi.
Wai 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 wai.
A nan Shagari yake shan shayi.
Allahu akbar kabira.
Duk wayo garin duniya.
To ni nuna masa yadda ake shayi.
Ye?
Yadda ake soya kwai da yadda ake yin ma shayi ni nuna masa.
To alhamdulillah.
Ah.
Kai ma za ka kama shayin kenan dai.
Tsaf.
To duk Allah Jarmai, kai duk mai yiwuwa a kama shayin nan.
An gama.
Saboda surutu yayi yawa.
Ai zama da haka na Na canja ai da gani na ma da na canja.
Bakin ɗan adam ba kyau. Kuma gashi ba abu mamaki.
Eh.
Wai ya aka ka samu gashin baki ne?
A gashin Na cire ai.
Na ga yanzu ba gashin baki.
Ai na cire.
Wai me asalin gashin bakin nan ne?
Ka san shi asalin wannan gashin bakin na ta mala.
Eh. Eh.
Farkon zuwa na Ingila.
Naji.
Akwai wani bature Mr. Liliment. Liliment.
Lilimin.
Eh.
Gashin baki dai dama ake cewa da shi a duk ƙasar Hausa.
Akwai wani magani da za ka ga tambarin hoton
Yawwa, wani nasara mai gashin baki.
To ai uban gidana ne.
Mai hatso.
Uban gidana ne. Ai a turanci gana ce an kaji an ce liliment gashin baki kenan. Liliment. Eh.
Eh, biri yayi kama da mutum.
Ah!
Kuma da ka aske yanzu kai fes.
sai
Da ku da wannan gashin bakin naka ana ganin kamar za a kawo hari.
Ah, haba.
Kamar za a kawo hari. Amma yanzu da ka dan lege shi, ka ɗebe shi, yanzu ga ka sayau.
Sai ne suke jina. Yanzu yaron nan ina kamun balance ina basar.
Eh.
Yana kamun.
To da Allah Eh.
shayin farko. Ka aika da plus.
Allah kai.
Alƙur'an zan ci kuma shi dam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya na zo na ganki kuma a zaune ba wani shirye-shirye kike na abinci.
Me kace?
Ai kin ji abin da na gaya miki sai na sake maimaitawa.
To ai ni ba zan bata baki na baka amsa ba domin da idan ka ba kana ganin amsa ba sai na gaya ma ba.
Wai me kike nufi ne?
A'a kai yamma ta yi wato magariba ta kusa ka ɗauko kafa faro faro ka to zaka yi buɗe baki?
Dole in zo in gama da an shirya kayan abincin da dai akwai kayan nan.
Haka ban dariya. An shirya kayan abinci? To.
To babu, ban yi ba.
Na gane me kike nufi. Bari in yi maganin ki. Ai ba dole ba ne sai na ci a nan gidan.
Allah ya kiyaye hanya. Oho. Ni ma yanzu zan ɗauki gyale na.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ayyo Allah na.
Sanda dawowa.
Yawwa.
Yanzu ko muke zancen ka. Shiru ka tafi aiki a cikin azumi, wannan wani irin aiki ne?
Aiki bari, ai wannan mutumin abin da ya mana ban taɓa ganin azabtaccen mutum irinsa ba. In Allah da abin da ya mana shi Allah zai mai. Tun ƙarfe 3 mun gama aikin nan. Ya kawo kuɗi a biya mutane, ya kawo, ya kawo, zai kawo, gashi nan gashi nan, har yanzu dai bai zo ba. Haka yanzu na ce wa jama'a kowa ya haƙuri ya tafi, mu ga abin da Allah zai.
Kai. Wasu ko ina za su kai hakkin wasu?
Ga dai abin da Annabi ya faɗa, kafin guminka ya gama bushewa a ɗau haƙƙinka a baka. Amma sai ka sa mutane aiki. Yanzu akwai 'yan hikimomin da ke dan na ga yamma ta ɗauko wanda za a samu a ɗan yi buɗe baki.
Wallahi ba komai mai gida.
To yanzu ya za a yi? Kai Murtala, yaya?
Wallahi garin da ya rufe kwaɗi ba komai wallahi.
Yarin fakwaɗi ca za ka tashi daga Murtala ka koma Balala. Aljihu ba ko kwabo. Kai babu ni babu. Bari fita.
To Allah ya ba da sa'a.
Akwai wanda nake tunanin zan samu kuɗi a hannun shi. Bari zan je in karɓo sai in dawo sai a ga yadda za a yi.
To Allah ya ba da sa'a, sai ka dawo.
Yaro ba kuɗi. Balala.
Haba da Allah, haba. Ha.
Subhanallah. Ya dai na ga sai abujajen haka, lafiya dai ko?
Akwai matsala ne ba yau na tsaya na yi nazari ne, babu inda zan sha ruwa. Shi ne fito in ga ya zan yi, dan abin da za a sha ruwan ma babu.
To yanzu ina zaka?
Burɗaɗa ne kawai sai inda mai ya tsaya.
To yanzu ina zaka?
A'a, da masallaci nake so in ƙarasa kafin a gama raba abin nan.
Ai masallacin kuwa na biyo sun gama rabar da abin da za su raba. Yanzu abin da za mu yi, a kwantar da hankalinka.
Wayyo Allah.
Haba, mu je gida ka sha ruwa. Mu je gida na Allah, biyo ni gida. A haba.
Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. To da Allah sarki tabarani zan faro, wasu baitoci ne nake shirin zan tsaro. Akan azumi wanga baitukan zan tsaro, tunasarwa zan wa al'umma kan Ramadana. Ramadan, azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. A watan ne aka fara ba mu Alƙur'ani, mu karanta don zuciya ta samu sukuni. A watan ne aka ƙara wanke mai imani, aikin ka kaɗan ya kai ka har aljanna abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. E watan nan Allah da kansa ya zaɓe shi, har ya ce mana ladan da kansa zai yi rabon shi. Kyautar Allah ko babu mai iya tashi, ashe lallai Ramadana babu kamar shi abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. Mu yawaita salati mu ninka istighfari, mu dage jama'a da ayyukan alkhairi. Da mun yi haka Rabba zai cika mana buri. Mu sauke haƙƙin da Rabbana ya ɗora a Ramadan. Azumin
ARTV Kano.